Wai na fito ina cewa zan yi zigidir. Ita Hafsa wace ce ko wace ce ake ce mata? Ita ma ai ba a mata komai ba da ta yi. To don haka ne ma babu dan iskan da ya isa yana ku da kuke zuwa comment ina kuke ce min kaza kaza, na ci gutsun uwarku. Ba dan iskan da ya isa ya hana ni ne tsirara tsirara ku yau ɗin nan, yanzu nan ma a shigo cikin live ina zan yi tsirara tabbas. Wai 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 wai, wannan gani ya kori ji, ka shigo za ku gani. Za ku gani wa idanunku, babu wanda ya isa yana ne tsirara. Ita ma da ce ai ba a ce mata komai ba. To ni ma sai na yi, da ka yabe ni da ka zage ni duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da ka zage ni da ka yabe ni an yi dubu ya kai. Sun zage ni kuma sun ce min karuwa. Kai, ni ba na gaji da kalmar karuwan nan fa. Na gaji da kalmar karuwan nan. Ya kamata ku samu wani update ɗin da za ku samun. Miya wani karuwa karuwa ai ya zama tsohon yayi tun na iyaye da kakannu ne. Kamata ya ku samu wani sabon update ɗin ku faɗa min sai in dinga amsa, amma karuwa ai yayi tsohon yayi, jahilai kawai.
Ji abin da masu kallon social media sun ga abin da ya faru a Kano, wadda ta bayyanar da jikinta gabaki ɗaya, halittar ta gaba ɗaya. To idan akwai kunya, to irin wannan bai kamata ta ƙara dawowa social media ba ma ta yi magana, amma ta ƙara dawowa tana cewa an zalunce ta. Yau kafin in fito, wata tana nan ta hito ita kuma insha Allahu da daddare za ta yi live, kuma za ta bayyana haihuwar uwarta. Duk wanda ya isa ya zo ya mata magana. Wannan duniyar muke rayuwa a ciki. To Allah ya isa, amma dai sunnar Allah yana yin mi talala. Sai ka ci gaba da saba mashi, sai ma ya ci gaba da ɓungulo ma arziki, kana ta rayuwa masha Allah. Amma lokacin da zai kama ka, to ba za ka iya kucewa ba. Allah ya kare mu daga fitina.